Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Mai gida, ka buɗe kunnenka ka saurara. Fatawan da nake son baka yau, mai gida, idan ka ji wannan ka aiwatar, za ka san Ubangiji shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Gonan hatsi kenan ba? To yanda yake haka, ba duk sun samu juna biyu, juna biyu amma yanzu suke haihuwa ai, ka gani? Ba yanzu suke haihuwa ba? To idan kana so Allah ya baka sabon arziki, ya cire ka a cikin matsalan da kake yi, Allah ya canja kamar waɗannan hatsin yanda suke yanzu haka sun shiga sabon rayuwa. Duka suna kan haihuwa, ka gani ai. To za ka shiga cikin gonan hatsi ne iya wannan, kaga ganyensa za ka karya guda ɗaya, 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 guda 900. Wannan guda 900 za ka tsinka ne kawai. Ban ce ka je ka karya gonan mutane ko ka cire amfanin gona, a'a, tak wannan na ce ganyen baya kashewa ai. Guda 900, guda 990, guda 990 ganyen wannan. Idan ka cire ganyen ba ka gama ba, za ka je da shi gida. Me za a zo a yi? Za a rubuta maka Jaja Nasrullahi wal Fatu wa nas farko har ƙarshe. Ƙafa 900. Jaja Nasrullahi ƙafa 900. Ka haɗa da ganyen hatsin nan tukunya ɗaya, mai gida, ka saka ruwan rubutun Jaja Nasrullahi a ciki. Ka yi ta tafasar da shi, ka yi ta tafasar da shi har awa 4. Ka saukar, mai gida, wanka uku za ka yi. Amma har dai ka yi wanka ka gama komai naka, ana so ka kwanta ka nutsu. Ba wani chatting ko hira haka ko irin wannan wannan ɗin ba so. Za ka iya yin nafila, za ka yi yin salati. Mai gida, kwana 3 ne. Allah zai nuna maka shi ne mai iko. Wannan ganyen hatsi. Ganyensa, ganyensa. Mai gida, ganyen hatsi yana ayyukan ban mamaki fa. Kaga wannan ɗan hatsi ne, bana so in faɗa za a karya wa mutane gonansu a ɓata. In ba haka wannan yanzu wanda ba a yi, bai yi ido ba. Maganin haihuwa ne wannan. Kaga yanzu hatsin yana da juna biyu ai haka. To wanda juna biyu nata ɗan bai fito ba, ai ɗan yanzu yana ciki. Kuma juna biyu ne, ka gani? Ɗan yana ciki yanzu, yanzu yana so ya fita. To irin wannan ne mace da take son haihuwa wanda bata samu ba, guda 12 za ka yanka. Duka dai ya kasance hatsi mai ciki. Ka je da shi gida ka yayyanka da wuƙa ko kuma wani abu. In ka yayyanka, ka yayyanka sai ka shanya, ki shanya hajiya. In kin shanya ya bushe ki sake dakawa. Ba kin daka ba, duk lokacin da al'ada ya zo, za ki ɗauki ɗan kaɗan fa ki saka ruwan ɗumi ki sha. Sauran ki ringa tsarki da shi. Sai kin fara shan kaɗan tukunna. Sauran sai ki ringa tsarki da shi. In al'ada ya tsaya, ya tsaya, kwanakinsa ya cika, sai ke ma ki dakatar da aiki. Hajiya, yawanci al'ada na biyu, yawanci fa al'ada na biyu za ka ga bambanci saboda za ka ga bai zo ba. To Allah ya azurta ka kenan ba, ko kuma in ce Allah ya azurta ki kenan ba. To haka duniya yake yi. Ɗan hatsi wanda bai fito ba. Abu na farko wanda za ki fara gani, fitsarin za ki ga ya canju. In akwai infection yana kashewa ne. Sur in akwai ragowar jini a cikin mace wanda ya toshe mahaifa yana fitarwa ne. Za ki gani ne yana bin fitsari ne yana fita. A gida wannan sirrin babban sirri ne. Da wannan muke aiki da mutum ɗaya yanzu in baka ba mu 666,000 ba za mu ma aiki ba. Aikin wannan. Amma in mun yi ma confirm har muna baka garanti. Saboda in Allah ya yarda da yardan Ubangiji zai yi. To kaga idan ka yarda da abu baka ɗarɗar, baka shakka. Hatsi kenan. To jijiyoyinsa fa. Ina son yi magana kan jijiyoyinsa na samun kuɗi ko kuma kuɗi ya zauna a hannunka dindindin. Ba wani asaran da zai zo ya kautar. Amma idan na ba da na wannan, idan na ba da jijiyoyinsa, waƴansu za su iya shiga gonan mutane su musu ɓarna. Babu damuwa, sai an yanke amfanin gona tukuna zan gaya ma yanda za a yi da jijiyansa. Allah ya baka kuɗi, in kuɗi ya dawo ya zauna. Ko.
Ko kuma in ka kashe 100,000 yau, gobe Allah ya baka wani hanya 100,000 zai dawo da kanshi. Duka yana yi. Mai gida, ni ne Muhammad. Ban da baƙin ciki, ban da hassada, ban son kuɗinka. Ni abun da Allah ya dasa mun a zuciya na kawai, abun da Ubangiji ya bani ina ba wa mutane. Saboda me yasa? Alƙawari ne tsakaninmu da Ubangiji. Yawwa, iyayenmu mata, ka ga wannan? Wannan itacen. Da Hausa ban san sunanta ba haka Allah, amma a yarenmu muna kiran shi musufi. Waɗansu kuma suna cewa kwate. Waɗansu suna kiran shi kwate. Hajiya na mallaka gashi. Ya fi ki je gun boka ko wani malami ya ci kuɗinki. Wannan ne za ki nema. Ganyen shi kawai, ganye haka a gashi, ganye gashi guda 19. In kin je da shi gida, za ki nemi kasko na soya waina ko kasko na soya wani abu. Za ki juye wannan duka kasko sai ki zuba mai. Kamar yadda ake soya fanke ko ƙosai haka za ki soya shi. Za ki ga ya zamo ja haka. Za ki ga ya koma haka in kin soya ya nuna, to sai ki shanya ki daka. In kin daka ya yi laushi sosai. To sai ki zuba yawunki, yawun bakinki a ciki wanda kika daka. Ki nema zuma cokali ɗaya ki zuba a ciki. Sai ki nema auduga, ki zuba kaɗan a auduga, ana sawa a jiki ne. Hajiya, daren farko ma in kika yi ba sai kin ba wani labari. Kowa ma zai san abu ya canju, na mallaka ne. Haka zalika idan har mijinki ya sadu da ke sau ɗaya a wannan, yawanci ba shi ba aure. Ba shi ba ƙara mata na biyu. To masu kishiya, don Allah idan za ku yi, in kun yi wa kanku ku ga kishiyoyinku, sauran kishiyoyin ma su yi. Don me yasa? Billahi lazi idan har mijinki ya nemi kina da kishiya, zai rabu da ita. To kaga ba ma fata mu ba da maganin kashe aure. To Hajiya, don Allah fa idan za ki yi kawai ki sanar da kishiyanki ga maganin da zan yi. Saboda in kin yi zai da yardan Ubangiji. Allah ya sa mu dace, ayyukanmu suna da yawa. Gashi ayyukanmu yana da yawa confirm. Ba haka ba na so na yi muku bidiyoyi da yawa na ƙaruwa, amma gashi ma an sa magunguna but za mu wuce gaba. Aha, yanzu za mu wuce muna sauri. Allah ya sa mu dace. Ka san mutanen duniya ne sai a hankali. Duk abin da kake gaya musu ba shi suke yi ba, kawai dai maganganu ne marasa amfani. Ayyukan ne bai ƙare ba. Don ba haka ba na yi niyya zan ƙara waƴansu bidiyoyi a kan wannan ma na amfanin hatsi sabon fitowa. Amma yanzu lokaci ya yi, yamma ya yi.
A ja kasan wajen kafanka ba abu zai yi.
Tare mu tafi.
Waje.
Yamma ya yi. Don waƴansu kana gaya musu abu ma sai su fara kwana-kwana, waye mutu waye tashi, waye mutu waye tashi. Allah ya sa mu dace.